Sadauki. Ina shagon ɗan gero sadauki. Dole mai nama na gode. Dole mai nama na gode. Ɗan liti siniyo ɗan uwan ɗan liti siniyo mai nama. Ale alashe, ale alashe. Lado mai nama bai nama.
Wa alaikum salam.
Lafiya Haji Umaru Gundumi, ina gajiya?
A lafiya lau, lafiya lau.
Ya gida, ya yara, ya iyali, ya girma kuma?
Alhamdulillah.
To, Wallahi lafiya lau, sannu dai, sannu dai.
Allah. Madalla.
Wallahi Wai Musbahu ne.
Da suka magana. Musbahu.
Musbahu Kano ba, wanda ran nan Allah ya yi mun yi magana zan to har ya wurin mu zo mu dan tattauna mu hira da kai, ga mutane suna ta zundumo maganganu duk da muka ji ba haka ba ne ba. Muna ta so mu so mu samu lokaci Haji Umaru mu dan tauna da kai, kuma sai aka ce to saboda yanayi sai aka ce baka fiye son ma a hira ba ma.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To ai abin da za ka iya ganewa su waɗannan waɗanda ka fitar suna ne Allah bai ba su ba, suna nema ne su.
Eh.
To shi wanda Allah ya riga ya ce shi ne ko abin ko ta halin ga kaga kai ko ba za ka damuwa da lamarin irin waɗannan mutanen ba.
Gaskiya ne.
Eh, don saboda tun wani shago ya wuce da ai babu wani gwani, babu wani zakara. Duk wani wanda ya ce maka ya dan in bai da gundumi ba aikin banza ne, to kaga su ka neman suna. Sai an tambaye ka ka ce ka yi dambe da gundumi ko ka kashe shi ko ya kashe ka, duk ɗaya ne dai, shi dai kai dai ka yi ƙoƙari tun da ka yi da gundumi.
Gaskiya kuma yanzu kaga Haji Umar Gundumi, kamar magana da muka yi da shekaran jiya jiyan nan, ashe bai rasu ba, yana nan da rai, Sila Sakwaya.
Sila Sakwaya ko?
Yana nan da rai, mun yi hira da shi jiya.
Madalla madalla.
Wallahi da muka yi hira da shi Haji Umar ya ce wai ya kashe ka kisan da ya yi ma duk duniya ma mutane ana ta shewa, ana ihu, ana waye. Shi ne nake cewa sai ni da nake ban san lokacin ba, shine dai nake mamaki saboda mun ja irin jarumtar da kai duk inda za a yi maganar wasan dan ba za a ce wallahi Umar Gundumi, za a ce Umar Gundumi. To shine shi da yayi maganar shi Sila Sakoya yake cewa shi Sila mai tarmi kenan yake cewa ya kashe ka hakika kuma baka taɓa ramawa ba. Sai nake cewa to in Allah da nuka ko ta waya zan tambaye ka in ji wannan magana ta sa haka ne?
Ayo, wani Sila Sakoya abin da na mai kisa 12.
Kisa 12.
Eh, na mai 12 ya yi mini ɗaya Jos.
Eh.
Jos ya kaje ni.
Eh.
Don ni ba koyon ta da kai ba don saboda ba ta rage mini a jikina.
Gaskiya ne.
To a kisan da na yi mai shi da kai sai da ya nemi gafara ya ce don Allah kada ko ba ta riya shi dambe.
Shi Sila Sakwaya ko?
Shi su da ba?
Eh.
To yaushe ka sakuwa ya ce ya taɓa kashi na ban kashe shi ba.
Sannan shi kuma hirar da muka yi da shi wannan malamulumi.
Kai wannan ni ba damu da shi ba saboda ni na shiga tsakanin su na raba su. Ban ɗauke cikin masu hankali ba don gidan.
Wai ke cewa shi ma daidai ba ku yi damba da shi ba amma ya biye ka fili gashi gashi, sai nake cewa to ka san
mu. Ba na je shi ba ya ce ya buge ni abin waduwa na uku.
Eh, gaskiya ne, a shi ka ji ma.
To wanda ya saka cewa baka yi dambe da shi ba. Ni kuma.
To ai kuma cewa Wai eh, wai ai cewa wai makaɗi ne ya ɗauko ku kuka shigo cikin tsakiyar fili, kun haɗu tsakiyar fili sai aka ɗauko kiɗan yayansa.
wani magana kai ka san ƙarya ne.
To ana ɗauko kiɗan yayansa shine lokacin da ya bige ka ma bai ma sani ba.
Wayo, to ƙarya shi kai.
To ka ji ko?
Ƙarya shi kai, duk ƙarya ƙarya. Ni yau ba ni neman sunan ɗan uwa fa.
A'a, ni na sani.
Wanda ka san ce wa da ne.
Eh.
Da ya da in kace ka yi da gundumi to alhamdulillah.
Gaskiya.
Kai zarumi, amma ni ban taɓa shawar in yi cewa a'a na yi dambe wanda nika nema in ce ni ina son in yi dambe da shi wannan da Allah ya kaddara na fara dambe. Ban taɓa iske wani zarumi cikin hili wanda aka cewa gagare ne ba gare ni.
Gaskiya ne wallahi, Umaru, duk muna ji a tarihi mutum ɗaya ne ma shi ma da muka hira da shi, Inusa ɗan Sani, yake cewa wai ya je har Nijar an sa doki, kun yi damba da shi, ya ciyo doki a hannunka. Kace wai baka iya, wai kace baka iya yin wannan wasa.
Wannan abin da an ka nuna, ka san da cewa kowa da irin nashi tako.
Eh.
Alhaji Mamman da mata mai.
Na'am.
A lokacin babu wanda ya kuɗe shi nan da shi da ciku dan sale.
Eh.
To masu saurare dai, kamar yadda kuka ji wannan hira tsakanin ni da wato Umaru Gundumi a wannan lokaci dai, wato hirar da mun yi ta nema dai ta hikima, sakamakon mun yi dai mu samu mu ɗan ji ta bakinsa akan wannan lokaci da ake wannan wasanni, ba mu samu mun ji ba, kuma ta hikima dai da 'yan dabaru muka yi wannan hira da shi, da ya fuskanci ma dai hirar muke yi, kuma sai dai ya yanke wayar muka kasa samun sa. To masu saurare dai, muna nan muna bibiya, kuma ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda za mu samu wannan hira ta Umar Gundumi mu ci gaba da dorawa in Allah ya so ya yarda. Duk dai da yaƙi bai ba mu dai haɗin kai a hirar ba, saboda uwa su manya kasan sun riga sun yi lokaci ya riga ya wuce, ba sa so ma a kuma dinga maimaita abin da ya faru a wannan lokaci. Ku dai ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano. Insha Allah rabbi makamancin irin wayannan dai za mu dinga ta bibiyo mu samu muku 'yan labarai. Kun ji inda muka ɗauko hiranmu da mu da shi da ni. To kamar dai yadda kuka ji, wato muna ta ƙoƙarin sai mu ɗora hiranmu da shi da mu da shi da Inusa Ɗan Cana, wato damban su wanda suka yi a Nijar, wanda Inusa Ɗan Cana a hirar da muka yi da shi ya samu nasara ya ci doki a hannun Umaru Gundumi, wanda Umaru Gundumi ya faɗa da hannunsa ba zai iya koma damba ba saboda wai kafa da ya sha a hannun a gurin Inusa Ɗan Cana. Ya yi giving up da kansa, ya ce ya haƙura da zai koma wannan dambe ba. To mun so mu ji cikakken labarin yadda abin yake. To dai Malam Umar Gundumi a yaƙi dai mu ji wannan labari, amma dai muna nan dai masu saurare muna ta bibiya, in Allah ya yi kafin in dai da rayuwa kuma za mu yi ƙoƙari mu ji cikakkun labaran abin da ya faru a wannan dambe nasu da shi da wato Inusa Ɗan Cana. Saboda haka dai masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, kuke ji mu, kuke biyo mu, kuke samun labarai na kowanne lokaci, wato na manyan 'yan dambe wanda suka daina, to ku dai ci gaba da biyo mu, Allah ya da ko inda ma ba ku taɓa tunanin za mu kawo muku hirarrakin mu da mu da ku da su ba, in Allah da za mu kawo muku. Ni ne dai naku wato Musbahu Kano YouTube, kuma insha Allah rabbi muna nan tare da ku in Allah ya so da. Sannan abu na ƙarshe, akwai wato 'yan dambe manya-manya wato wanda suke zamani a wannan lokaci, ko kuma wanda suka yi tashi a baya su ma wanda suka haƙura. Ina ƙara sanar da jama'a, duk wani wanda yake so zai ɗauki nauyin wata waƙa ta wani ɗan dambe wanda za mu ɗora a YouTube, misali za mu haɗa da hotunansa shi wanda ya ɗauki nauyin da kuma hotunan ɗan damben, za mu ɗan ɗora a kan YouTube wanda mutane za su iya kalla. Wato wanda ke ra'ayinsa ƙofa da a buɗe take, zai iya kira mu insha Allah rabbi. Mun ba da wannan dama wacce za mu iya wato tallatawa, kuma shi ma a masoyansa duniya ta ga cewa ainihin shi babban masoyin wannan gwani nasa ne. To na dai gode, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku, godiya nake.